أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. باياكم والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da saduwa wannan masallaci mai albarka, Masjidil Mumtaz da ke nan Gurgumari a garin Maiduguri. Yau insha Allah ta'ala muna yammacin Lahadi 12 ga watan Rabiul Awwal shekara ta 1446, wanda ya zo daidai da 15 ga watan tara miladiya ta 2024. Karatun littafin Al-Aqidatu Tahawiyya na al-Imam Tahawi, yau insha Allah ta'ala za mu gama littafin bi iznillah. Zamu tashi gabar da malai yake cewa wanar jama'a ta haqqan wa sawaba. Malai ce mu muna ganin kalazimci jama'a shine haƙƙinka, shine gaskiya, shine daidai. Wal furqata, rarrabuwar kai kuma zaigan bacewa ne, wa azaban da kuma azaba. Idan al'umma ta haɗu ta dunkule waje ta zama jama'a, to wannan mala ya ce shine yafi zama daidai kuma shine yafi zama haƙƙin ita al'ummar. Sannan kuma mala na ganin rabuwan kan al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai mala ya ce ɓata ne, zamiya ne, wa azaban da kuma azaba. Za a ta shan wahala saboda kowa zai dinga saɓa wa kowa, kowa zai na ganin wane ba daidai yake ba, ni ne akan daidai, wani na sukan wannan, wani na zagin wannan. Shi yasa Allah madaukin sarki a cikin suratu Ali Imran Allah ya ce wa tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Allah ya ce mu yi riko da igiyar Allah madaukakin sarki dukkan mu, mu zama tsintsiya madaurin ki ɗaya, mu riƙi la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah dukkan mu. Sannan Allah ya ce kuma kada mu rarraba, kada mu zama ƙungiya ƙungiya, kada mu zama tawaga tawaga. A wani wajen Allah ya sake cewa wala takunu kallazina tafarraqu. Allah ya ce kada ku zan kamar wadda suka rarraba kawunansu, waqtalafu, sannan suka sassaba wa junansu, min ba'di ma ja'atumul bayyinat, bayan hujjoji bayinu su zo musu daga Allah madaukakin sarki, wa ulaika lahum azabun azim. Allah ya ce irin wayannan mutanen da suka rarraba, suka zama al'umma daban-daban, suka sassaba wa juna, Allah ya ce suna da azaba mai girman gaske. Shi yasa a can sama ya ce zaigan wa azaba. Allah ya sake cewa innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'an lasta minhum fi shay. Allah ya ce ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, lalle wanda suka rarraba addinin su, suka zama ƙungiya ƙungiya, jama'a jama'a, tawaga tawaga, Allah ya ce lasta minhum fi shay, kai babu ruwanka da su, su yi harkokin su, wannan ba tsarin ka ba karantarwar ka ba ne. Innama amruhum ila Allah, al'amarin su yana ga Allah madaukakin sarki, shi zai hukunta su daidai da abin da suka aikata. Thumma yunabbi'uhum bima kanu yaf'alun. Sana Allah madaukakin sarki shine zai ba su labarin abin da suka kasance suna aikatawa a gidan duniya na bin umarnin Allah. Allah ya tabbatar mana da cewa idan kaga Allah madaukakin sarki bai sa ka rarraba addinin Allah, ka ɗauki ƙungiyar da ba ita wace alfarqatun najiya ba, tawagar da take bin Allah da manzansa sau da ƙafa ba, ba ta kawo son zuciya, ba ta kawo wani abin da Allah maɗaukin sarki bai ci a yi ba ta yi, to in kaga ka samu ga cikin wannan tawagar to jin kai daga Allah. Shi yasa Allah ya ce mutane wala yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuk. Mutane ba za su gushe ba, za su zama suna saba wa juna, illa man rahima rabbuk. Allah ya ce wanda kaga baya daga cikin wannan sabanin, Baya daga cikin wannan rarrabuwar. Allah ya to sai dai wanda Allah ya ji kansa ne kadai za a ga shi ya riƙe karantarwar Allah kadai, karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kadai da sunan addini, baya ɗaukan wata karantarwa sabanin wannan. Allah madaukin sarki ya zargi Ahlul kitabi da rarraba addinin su, kamar ya ce zalika bi anna Allah nazala alkitaba bil haqq. Allah ya ce al'amarin yadda yake shine Allah madaukin sarki, saboda Allah sarki shine ya saukar da littafi da gaskiya. Wa innal ladhina ikhtalafu fil kitabi lafi shiqaqin ba'id. Allah ya ce hakika lalle wanda suka sassaba a cikin littafi to suna cikin saɓani mai nisan gaske. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa a Yahudu Nasara sun rarrabu a cikin addinin su zuwa ƙungiya 72. Manzo Allah ya ce wannan al'ummar ita kuma za ta rabu zuwa gida 73. Za a samu ƙungiyoyi daban-daban da sunan addini, za su rabu har zuwa gida 73. Kaman ka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to kaga za a yi? Manzo Allah sai ce kullu hafin nar illa wahida. Manzo Allah ya ce dukka wannan ƙungiyoyi guda 72 suna wuta, ƙwaya ɗaya ce ba ta wuta. Manzo Allah sai ce wahiyal jama'a, ita ce jama'ar da ta bi littafin Allah ta bi sunnata. Wata riwaya aka ce manzo Allah man hiya ya rasulullah? Sahabbai suka ce ya ma'aikin Allah, wannan din wace jama'a ce wadda kace take kadai za ta shiga aljanna? Annabi sai da kanshi ya ba da ce ma ana alaihi wa ashabi. Manzo Allah ce su ne wadda suke kan abin da nake kai da sahabbaina, karantawar Qur'ani da kuma sunnata, su ne wadda za su samu tsira a gobe kiyama. Allah ka sa muna ciki. Imam Muhammad ibn Hanbal ya rawaito hadisi daga Mu'az ibn Jabal cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna shaytana dhibal insan. Manzo Allah ya ce shi fa shaydan da ka sani shine kerkecin mutane. Kamar da muka sani a dabbobin daji akwai kerkeci da ke cinye a dabbobin da suke rayuwa a daji. Manzo Allah ya ce shi kuma shaydan shine kerkecin mutane. Kadhibul ghanam. Manzo Allah ya ce kamar da ka san kerkecin da ke cin tumakai da awakai yana cinye su, haka shedan kuma yake cinye mutane. Manzo Allah ya ce yadda shedan yake shine irin yadda ka san kerkeci na cinye dabba da ta ware kanta, ya kuzu shatal qasiya. Manzo Allah ya ce shedan idan kerkecin daji ya kawo hari cikin daji ya samu ƙungiyar bareyi, to ba za ka ga yayi kan su dukan ba. In ya ga ganan guda 100 a nan ko 50 a nan ko ba zai kansu ba, zai samu alƙasiya wadda ta ware kanta ita kare a gefe ita zai hara, saboda sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi, yawan kumma zai dinga firgita shi. Idan yanzu kana cikin jama'a da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ka zauna cikin su wajen bin littafin Allah sau da ƙafa, bin karantarwar manzo Allah sau da ƙafa, to kana cikin jama'a da shedan ba zai iya kawo maka hari ba. Fa iyyakum wash-shi'ab. Manzo Allah ya ce ina muku jan kunne da rarrabuwar kai, a samu tawaga a can, ƙungiya a can, ƙungiya a can, ƙungiya a can, duka da sunan addini. Wa alaikum bil jama'a. Manzo Allah ya ce ku haɗa kai da jama'ar da take ƙoƙarin bin karantarwa ta da karantarwar littafin Allah, wal ammati, da kuma inda jama'a ta fi yawa, wal masjid, da kuma masallatayya. Kada ya zama kana sallah kai kadai a gida, shedan zai ci nasara a kanka. Sannan mu gane wani abu, idan malam a nan yana cewa kada a samu saɓani, ba ana nufin saɓani na fahimta ba, furu' ba. Abin da ake gudu na saɓani shine saɓanin in an samu saɓani a furu' a rassa, to kada saɓanin yayi tasiri wajen wargaza kanmu. Shine abin da shari'a ta hana. Zan iya saba maka kan mas'ala ijtihadiyya. Dama usuliyat ba a samun saɓani. Ba wani musulmi da ke sabanin Allah ɗaya ne. Ba wanda yake sabanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba annabin Allah ba ne. Ba wanda yake saɓani akan mala'iku. Ba wanda yake saɓani akan Qur'ani. Ba wannan ba. Ana magana akan ijtihadi. Wani ijtihadi ya fahimci kaza a addini, ni kuma na fahimci sabanin haka.
Sai in saba masa, to wannan sabanin kada ya raba kanmu. Shi yasa Allah ya ce fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah wa rasuli in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Allah ya ce idan kuka samu saɓani kan wani abu, ni nace halal ne, kai kace haram ne, to maida shi zuwa ga littafin Allah. Idan ma babu sunan shi a littafin Allah, to mu kalli abin da aya za ta shiga, wani aya zai shiga ƙarƙashin ta. Idan muka rasa, mu duba hadisan mu sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce idan ya zan muna da imani da Allah da manzon Allah, kada mu dinga sa son zuciyarmu, mai da komai zuwa ga Allah ya ce ayi, eh shikenan mu yi. Allah ya ce a bari, eh mu bari. Manzon Allah ya ce ayi, mu yi. Manzon Allah ya ce mu bari, mu bari. An gane? In muna masu imani, to ya zama littafin Allah da sunnar ma'aikin sa ita ce jagoran mu, ita ce manual ɗin mu. Duk wani abu da ya taso gare ta za mu na mayar da hukunce hukuncen mu, ga littafin Allah za mu na mayar da hukunce hukuncen mu. An fahimce ni? To shine Allah malamai suke cewa a usuliyat da ba a samun saɓani, amma a furo ana samun saɓani. Idan an samu sabanin, to a maida shi zuwa ga littafin Allah. In kowa magana shi na da gurbi, shikenan naka ma kai ijtihadi, kana da wani zanni dilala, kana da wani hujja da a iya zaton cewa abin da ka faɗa zai iya shiga ƙarƙashi, shikenan fa magana ta ƙare. Idan qat'i dilala ne, nassi ya zo akan abin da ka faɗa ƙarara ba shagube ba, wannan ya zama qat'i dilala. Kawai shari'a ta kira suna abin ƙarara ta ce haram ne, shikenan. Shari'a ta kira abin ƙarara ta ce halal ne, wannan qat'i dilala. Amma idan zanni dilala ne, ƙarƙashin wani nassi ne aka fahimci cewa wannan abin zai iya zama haram ƙarƙashin wannan nassin, duk da nassin ba akan shi magana ba. Ƙarƙashin yanzu misali, ba za ka taɓa samun ayar da ta magana akan shan ƙwaya ba, ko akwai? Babu. Ayar da ta magana akan shan syrup ka bugu, babu. Aya ta yi magana ne akan giya, amma kaga ɓarnar da giya take yi, zanni dilala ne, suka ce syrup zai shiga ciki, wiwi zai shiga ciki, ƙwaya zai shiga ciki, saboda alkamru ma kamar al'aql. Giya ita ce dukkan abin da ya lulluɓe hankalin ka zan bugagge. Tunda su ma suna aikin giya, su ma sun san giya. Kaga yannan dilala ce da ƙwarai ya iya ɗaukan hukuncin. To idan aka samu wannan, ni da kai idan mun samu saɓani, sai in ce ka bani hujja, ka hatu burhanakum in kuntum sadiqina. Kai ka ce in baka hujjata, sai a gwada hujjarka, a gwada hujjata, a ga wane ne hujjar shi tafi ƙarfi. Idan hujjata tafi ƙarfi da ce halal, to kai ka ji tsoron Allah ka bar fahimta ka ɗauki tawa. Idan naka ya fi zama daidai, na ji tsoron Allah na bar nawan ɗauki naka. Idan na ce na ja ka ja, sai na ce na riƙe nawa, ka ce ka riƙe naka, to kuma wannan kare ba da ƙofar da ni da kai za mu fara gaba. Za ka tsane ni, in tsane ka, ka ƙi ni, na ƙi ka. Umar da Usman suna yin saɓani. Umar da Abubakar suna yin saɓani. Usman da Aliyu suna yin saɓani. Sahabbai suna yin saɓani a masail ijtihadiyya, mas'alar da ba ta da nassi ƙarara, ijtihadi ake yi. Amma sai kaga wani ya goyi bayan wani saboda ya fi shi ƙarfin hujja. Yanzu misali, lokacin da aka samu mutane bayar da son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun ce ba za su ba da zakka ba, za su yi sallah amma ba za su ba da zakka ba. Abubakar Siddiq ya ce wallahi na rantse da Allah sai na yaƙi dukkan wanda ya ce ba zai ba da zakka ba. Umar ya ce ya za ka yaƙe su bayan manzon Allah ya ce umirtu an uqatila an-nasa hatta yashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa yuqimu salata wa yutu zakata fa idza fa'alu zalika asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bihaqqil islam wa hisabuhum ala Allah. An ce kawai su yi sallah su ba da zakka shikenan jinin su ya katangu. Kai kuma ka ce Umar o abin nan, wannan hujja a Hussein Abubakar Siddiq ce cewa a manzo Allah ya ce ai manzo Allah ya yaƙi mutane kai har sai sun yi sallah, sun shaida Allah ne kadai abin bauta, annabi dan aikin Allah ne, sun yi sallah, sun ba da zakka. Idan suka yi haka jinin su ya katangu. Abubakar sai ya ga Umar cewa to kaga tunda suka ce ba za su ba da zakka ba kenan jinin su ya halatta. Shi kuma Abubakar yana ganin to tunda suna sallah ai Allah cewa fa in tabu wa aqamus salata. Abubakar ya ce to Allah ya ce wa atawuz zakata.
Fa ikhwanukum fid din, ƴan uwanmu ne a addini, sun sallah sun ba da zakka. Idan ba su ba da zakka ba kenan ba musulmai, za a yaƙe su. Umar da Abubakar, shi Umar yana ganin cewa a tunda suna sallah kada a yaƙe su. Abubakar yana ganin cewa a tunda ya ce law qatilanna man farraqa baina salati waz zakka, ya ce wallahi sai na yaƙi dukkan mutumin da ya rabe tsakanin sallah da zakka, dan Qur'ani ma tare suke tafiya a Qur'ani. Umar ya ce daga baya fansharha Allahu sadri, sai Allah madaukin sarki ya lota kirjina, na fahimci cewa Abubakar fa yana kan daidai, sai na goya masa baya. Kenan in an samu sabanin, in aka fahimtar da mutum sai ga ya gane. Wannan bai sa kaga mutum ya ce to tunda an ji karɓan nawa ni na saba, babu ni babu kai. A'a, suna zuwa su goya wa juna baya. Idan kuma na riƙe nawa, ka riƙe naka, ka ƙi yarda da nawa, na ƙi yarda da naka, to wannan kuma baya sa su wa junan su ta'addanci, bai sa su zagi juna, bai sa su kafirta juna, bai sa su fasikantar da juna, amma kowa zai yi aiki da abin da ya fahimta. Akwai sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da shi yake da fahimtar bai yadda in ka samu kuɗi ka aji na gobe ba. Abu Zar shi bai yarda cewa in har ka samu kuɗi na yau to ka aji abincin gobe ba, ka ci yau ka sadakar, na goben Allah zai kawo. Yace na daga cikin kanz da Allah ya ce allazina yaknizuna adh-dhahaba wal fiddata wala yunfiquna fi sabilillahi fabashshirhum bi'adhabin alim yawma yuhma 'alayha fi nari jahannam. Tuhuma ne ko yuhma? Yawma tukwa a yawma tuhuma ne ko yawma tuhuma 'alayha, yawma tuhuma 'alayha fi nari jahannam fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum hadha ma kanastum li anfusikum fadhuqu ma kuntum taknizun. Cikin suratul Bara'a ba Tauba shine Bara'a din ai, inna da shuhun da Allah isna ashara shahaban fi kitabillah. Da haka shi ya fahimci haka, sahabbai suka mishi sabanin haka, ya riƙe fahimtar sa ya kuma bayan gari, suka riƙe fahimtar su suka zauna a gari, amma ana zumunci ana komai, ba wanda yake zagin kowa. Idan ka saba min na saba maka, in dai a usuliyat mun yi tarayya, arkan islam guda biyar ka yadda, arkan iman guda shida ka yadda na yadda, saɓani ya hada mu a ijtihadat, kar wannan ya raba kanmu. Mu haɗu mu sallah tare a masallaci guda, mu je aikin hajji tare, idan abu ya taso na uzuri ka zo min in zo maka, abin da nake ganin kana yi ban gamsu da shi ba sai kan na ji, abin da nake baka gamsu da shi ba sai kar ka zo. Amma bai kamata ya zama mun rarrabu, wanne ya zagi wannan, wanne ya soki wannan, wanne ya ci wannan kafiri, wancan ya ci wancan dan wuta ba. Amin ya rabbi. Gaba ta gaba sai mala ya ce wa dinullahi fil ardi was sama'i wahidun. Mala ya ce addinin Allah a sama da ƙasa addini ɗaya ne. Mala'iku dukansu musulmai ne. Addinin da Allah ya yarda da shi a sama shine dai addinin da Allah ya yarda da shi a ƙasa. Wa huwa allazi fis sama'i ilahun wa fil ardi ilah. Shine dai ubangijin da a sama shine abin bauta, a ƙasa ma shine abin bauta. Kenan Allah madaukakin sarki abin da ya sani a addini, inna dina inda Allahil islam, abin da Allah ya sani da sunan addini a sama da ƙasa shine musulunci. Mala'iku addinin musulunci suke. Addinin da Allah ya yarda bayan Allah su yi a ban ƙasa addinin musulunci. Sai Allah ya ce wa raditu lakumul Islama dina. Allah ya ce na yarda muku musulunci a matsayin shine addinin ku. Malai ce wa huwa dinul islam. Wannan addinin da Allah ya yarda shi shine addinin musulunci. Kamar yadda Allah ya ce inna dina indallahi islam. Lalle ku san da cewa fa kadai addini a wajen Allah addinin musulunci ne kadai, bayan shi babu wani abu da sunan addini. Alhasr, Allah ya togace ya iyakance babu wani abu da sunan addini a wajen Allah sabanin musulunci, babu. Allah ya sake cewa wa raditu lakumul islam dina, kuma na yadda muku musulunci shine addinin ku. Huwa bainal guluwi, addinin musuluncin ma wadda Allah ya zaba kai yake so kai yana tsakanin alguluwi, ƙetare iyaka, zurfafawa, wata ƙasir da kuma gajiyawa da ƙin kaiwa matakin da ya dace. Kada ka zama a addinin musuluncin ka yi guluwi, kuma kada ya zama ka yi ƙasa-ƙasa inda ake so ka zama ka kasa zuwa, kuma kada ka je kana ababen da ba a saka ba. Iya wanda aka sa kan ma ka yi mana, wanda aka sa kan ma baka gama ba, ya zaka je ka yayi mu wadda ba a saka ba? Idan yanzu ka kirkiro wata sallah sabuwa kace za ka yi, to bari tambaye ka, Ka gama da sallolin da aka ɗaura ma na fara'id da sunan? Ka gama sallaka biyar? Ka ce ka gama. Ka gama duhanka? Eh ina yi. Rawatib? Eh ina yi. Qiyamul layl? Eh ina yi. Addu'a bayan kowace nafila, bayan kowace alwala? Eh ina yi. Nafila tsakanin kowace kiran sallah? Eh ina yi. Nafila bayan kiran sallar magariba da manzo Allah ya ce wanda ya ga dama yi? Eh ina yi. Na binnan shafa'i wal witr? Eh ina yi. Duk ka gama wayannan? Ta ina zaka gama su? Aƙalla a rana ana maganan kai raka kusan sama da 50 nafila kaɗai. To sai kaga idan baka gama wanda aka saka ba, to kada ka je ka Allah karambanin yin wanda bai saka ba. Malamai suna da ka'ida, duk lokacin da ga mutum ya kirkiro wa Allah wani abu da sunan addini yana yi, to akwai wani abin da aka ce a gurbin ya cire shi. Dan rayuwarka 24 hours Allah ya cika ta da ibadodi. Idan ma kana ganin rara ne, to an baka dama kai azkar, kai karatun Qur'ani, kai sada zumunci, kai kaza, kai kaza, wanda wannan musulunci ya kwadaitar da kai. To shine a nan malai yake cewa wannan wa bainat tashbihi, da kuma musuluncin da Allah yake so shine musuluncin da ke tsakanin kwatanta halittu da ubangijinsu. Da Allah ya ce yadullahi fawqa aydihim, mushabbaya suka ce hannun Allah irin hannun bayi ne. Da Allah ya ce huwa samiul basir, sai suka ce jin Allah irin jin mu ne. Wannan a tashbih babu. Allah ya ce laisa kamithlihi shay. Allah ya ce babu abin da ke kamancecen Allah fa da dai, sai ya kira maka abin da dama in ya faɗa zaka iya tunanin, sai ya ce huwa sami'u, yana ji, amma sai ka ce laisa kamithlihi shay, laisa ka sam'i ahadikum, ba irin jin ɗayan ku ba, yana ji amma ba irin naku ba. Basir, laisa ka basari ahadikum, ba irin ganin ɗayan ku ba, yana ji yana gani, ba irin ganin mu ba, ba irin jin mu ba. Ya yake ba mu sani ba, tunda bai gaya mana ba, annabin shi bai gaya mana ba. Kalas, ka huta. Wat-ta'dil, ka rayu tsakanin kada ka ce Allah madaukakin sarki halittar shi da ta bayin sa iri ɗaya, kuma kada ka ce Allah madaukakin sarki baya ji. At-ta'dil shine korewa. Kada ka korewa Allah ji. Wai idan ka ce Allah yana ji, to ai ka ce Allah yana ji, bayi ma suna ji, kenan Allah ya kama da mutane. To wannan sai ce to Allah baya ji, Allah baya gani. Su masu al-mu'attala cewa suke Allah baya ji, Allah baya gani, Allah baya magana, Allah bayi da hannu, Allah bayi da kafa. Ko me Allah ya faɗa ya ce in dai bawa na da irin shi, to ka kore na Allah din. To ka rayu tsaka-tsaki, ka ce eh, tunda Allah ya ce yana ji, yana gani, yana da kafa, yana da hannu, eh na tabbatar da abin da Allah ya tabbatar wa kansa, na tabbatar da abin da manzo Allah ya tabbatar wa Allah, amma kuma muna da ka'ida, ba irin namu ba ne, tunda ya gaya mana ka'idar ba irin namu ba ne. Me rikicinka a nan? A'a, equation din ba ya balancing ba, left hand side, right hand side, balance. Haka ne? Baka da matsalar da za a ce wani side ya fi wani side girma. Ka ɗauki wannan ayar, ka ɗauki wannan ayar, ka rayu tsakanin kai, baka zama mushabbaha ba, baka zama mu'attala ba. Wa bainal jabri, kuma sannan ka rayu tsakanin kada ka ce Allah madaukakin sarki ya tilasta wa bawa yin aiki ne. Kinan yadda zaka ce su jabariya suna ganin cewa Allah madaukakin sarki ya rubuta wa bawa zai yi sabo, ya rubuta wa bawa zai yi lada aikin alkhairi. Sai suka ce to ai Allah madaukakin sarki ya tilasta wa bawa ne ya aikin sabon tunda ya rubuta masa, kuma bawa ba zai tsallake kadarar Allah ba. Su a wajen su babu wani kudura kadariya, babu wani kudura shar'iyya. Su suna ganin kawai in dai tunda Allah ya rubuta maka, wallahu khalaqakum wama ta'maluna, Allah ya halicce ku da abin da kuke aikatawa. Sai suka ce to ai kawai Allah ya rubuta maka zaka yi sallah, kai sallah, ya baka lada. Zaka karatun Qur'ani, kai, ya baka lada. Zaka yi azkar, kai, ya baka lada. Zaka je aikin hajji, kaji, ya baka lada. Ya rubuta ma zaka yi zina, kuma ya kai zinan, kuma ya baka zunubi. Ya rubuta maka zaka yi. Suka ce to idan Allah ya rubuta maka abu, kai ya kuna ka, Allah ya zalunce ka. Wannan shine tunanin su. To ka rayu tsakanin kada ka faɗi haka. Sai ka ce Allah maɗaukakin sarki yana da tsari guda biyu kan halittunsa, kan bayinsa, athaqalain aljinn wal ins. Akwai ƙudurar da Allah ya ƙaddara musu ba su da iko a kanta. Wannan ba su da ikon tamfarin ɗinta, ƙudura ƙadiriya. Bawa ba yi da wata gudunmawa a kanta. Wa idza maridtu fa huwa yashfin. Idan za ka yi jinya, Sai ya ce idza maritu, idan na yi jinya. Idan Allah ya rubuta maka zaka yi jinya, baka isa ka tunkuɗa jinyar ba. Wannan ƙaddarar ka ne. Sai dai idan kana addu'a, Ubangiji ya sassauta maka jinyar. Yasa manzo Allah ya ce la yaruddul qadra, la yaruddul qadra illa du'a. Babu abin da ke mai da kaddara sai addu'a. Addu'a tana iya mai da kaddara, amma dai a wajen Allah ya rubuta kaddarar za ta sako sa'ad da addu'ar ka a saman jibin bas su cakuɗe su ta rigima har ka mutu. Amma dai Allah ya rubuta abin zai faru. Wannan kudura kadariya muke faɗa, wanda Allah ya kaddara maka. Allah ya kaddara za ka yi arziki, ko baka so sai ka yi. Me suna Ibn Qayyim ya ce idan buƙatar ka naira 1000 ne a rana, Allah sai ki baka 100,000 kullum. Duk kyautar ka sai ka tara. Kwalla ki baka miliyan 1 kullum, duk kyautar ka sai ya taru. Idan kuma Ubangiji yayi ka talaka, wallahi duk zafin neman ka ba za ka samu ba. Idan zafin nema ne ke sa a samu, dan gamburu kasuwa ba zai talauci ba. Na'am? Eh. Sallan asuba da buhu suke zuwa. Da buhunsa a gaban shi, yayo wanka, ya shafa mai, ya shirya, yayi kawai da buhunsa zai zo, ana sallama ko azkar baya zai hau mashin. Dan danyen kaya, mutum ya fita daga gidan shi sallan asuba bai dawo sai ƙarfe 12 dare. Kuma ya zama idan zai yi suna sai ya zo ya roƙi rago, abin da za a ci a gidan shi wataran ma sai ya roƙa. Ka yadda ba zafin nema ne kisa a samu? Akwai wanda ko baya fita kasuwa sai ƙarfe 1 wallahi. Kuma wannan mai fita ƙarfe 5 na asuba ya dawo ƙarfe 12 dare, mai fita ƙarfe 1 yake zuwa ya ara mishi kuɗi. Wa ya ga dama ya tsara haka? Allah. Shi ya ce Allah ya ce yarzuqu man yasha'u bighairi hisabin. Allah idan ya so zai azurta ni, wallahi Allah zai bani arzikin ne babu lissafi. Gobe da safen nan kawai sai ku ga rayuwar ba irin wannan ba. Ina ruwan Allah? Za a wayi gari yanzu Malam Isa, Malam Usman, Malam Umar, kawai yanzu da safe ba abun mamaki ba ne, kawai da safe muna fitowa sai mu ga wata mota babba mai numfashi ta tsaya na a ce to a ce ta Baba Saliu ce. Ha, jiya Baba Saliu muka tashi a karatu da shi fa da yan jallabiyarsa, da ce a to kuma ina ruwan Allah. Ina bacci wani yanko samun ƙofa ya bani makulli. Wa ya ga dama? Allah. To wannan ƙudura ce ƙadariya, kai bawa baka da tamfarin ɗinta. Amma ƙudurar aiki, ƙudura shar'iyya kenan, abin da a kanta ake as-sawabu wal iqab. Duk kuma a lahira Ubangiji ba zai maka hukunci kan ƙudura ƙadariya ba, sai dai idan kai amfani da ƙudura ƙadariya ka saba wa Allah, nan ne hukunci zai zo. Allah ba zai tambaye ka ya rashin lafiyanka, Allah ba zai tambaye ka ya arzikin, ba zai tambaye ka ya kashe kuɗin ne, an malihi ainaktasabu fi ma anfaqahu. Kaga samun ne da kashewa za a tambaye ka, ba arzikin ba. Wannan wani abu da Allah ne ya rubuta maka shi. Daka abin da kai kake da daman yi ka samu lada, kake da daman yi ka samu zunubi, wannan ƙudurar Allah ya bata a hannunka. Allah ya rubuta maka za ka yi ƙarya, ya rubuta yau za ka yi ƙarya, amma yin ko rashin yin na hannunka. In ka yin dama ya rubuta, saboda ya rubuta mu kuma zai iya ka faɗa wannan tarkon, sai ya buɗe ma ƙofar ka tuba. Kana yi sai ka ce astaghfirullah, in rubuta zunubi ɗaya sai Allah ya ce to kuma a goge. An gane? Kuma in lokacin yayi sai ka ƙi, shikenan ka ci wannan, ka cinye wannan jarabawar, ka tsallake wajen kuma sai wani wajen. Allah ya rubuta maka za ka yi tahiyatul masjid idan ka shigo masallaci, ya rubuta, kana zuwa sai ka zauna, to yanzu abin da aka rubuta ka tsallake sai wani gabar kuma. Da ƙudura shar'iyya ita manipulations ɗinta na tayyu ko tayyu na hannun bawa, ƙudura ƙadiriyya tana hannun Ubangiji. To shi yasa ma ce kara bainal jabri wal qadri. Su ƙadiriyya suna ganin cewa kawai, jabariya suna ganin cewa a Allah sarki ya tilasta bawa ne ya aiki, da kuma ya hukunta shi, ya bashi, ya sa shi wuta. Allah madaukakin sarki ya zalunci ba malai kar ka wannan tunanin. Sannan wal qadr da kuma qadariya, su kuma qadariya suna ganin duk aikin bawa, duk aikin da bawa zai yi, kawai shi bawa kamar ganye ne. Kada shi yadda ka san iska ta kaɗo daga yamma, ai ganye za su yi Gabas. To shi ba haka rayuwar shi take, bi ne kawai nashi. Suna ganin bawa bai da wani katabus. Wa bainal amni, sannan malai ce ka rayu tsakanin amintuwa, kada ka yadda. Shi sa Allah ya ce wala ya'manu makrallahi illa alqaumul khasirun. Kada ka sakankance da rahamar Allah. Kana ganin a to ai ni kawai automatic, ai a to ai ni automatic. Kaga akwai wanda suke ganin cewa idan fa kana musulmi kawai, yadda ka san arni babu abin da zai sa sha aljanna, to suka ce kai fa musulmi babu abin da zai sa ka a wuta. Yadda arni idan ya aikin lada ba za a bashi lada ba, suka ce to kai kuma in kai sa ba wanda zai wuta maka zunubi. Sai suka ɗauki format ɗin arni suka ɗora kan musulmi. Kaga kuskuren? To malai ce kada ka yi da wannan tunanin. An gane? Ka rayu bainal khawfi war raja, kana jin tsoron azabar Allah kuma kana fatan rahmar Allah. Shi sa Allah ya ce nabbi ibadi anni ana al-ghafur rahim wa ana azabi wal azabul alim, wal azabul alim. Ka sanar da bayina cewa ni fa mai gafara ne, a gefe guda azaba tana da zafi. To ka rayu tsakanin kana fatan rahmar Allah wal iyas, kuma kada ka zan cikin masu ɗebe tsammani daga samun rahmar Allah. Kenan ka rayu bainal khawfi wa raja, kana fatan samun rahmar Allah, kana tsoron azabar Allah. Ka rayu a haka, wannan sai daidaita rayuwarka wajen ba za ka amince da yin sabon Allah ba dan kana tsoron Allah, ko ba za ka sakankance ka yin aiki ba saboda baka amintu da cewa Allah ba zai kona ka ba. Wannan sai daidaita ka dinga rayuwa sai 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 sai, kana da'a kana tsoro, tsoron yana hana ka sabo, da'a tana sa ka bautawa Allah. Daga sai ga bawa rayuwar shi ta inganta. Tsautsin yasa ya saba Allah sai sauri ya tuba. An gane ai. Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana na Aisha, wasu sahabbai suka zo gida Annabi suka tambaye na Aisha wai ya yanayin bautar manzon Allah take? Sai ta gaya musu. Sai suka ce yana manzon Allah yana tashi ya qiyamul laili har kafarsa ta kumbura, yana azumi, yana kaza yana kaza. Sai suka ce to shi su sun yanke kansu shawara, daga yau ba za su ƙara cin nama ba, saboda suna ganin annabi ma yana irin wannan aikin, to su kuma fa me wannan kasan kafa ne? Oh, fara ne. A suka ce ba su ƙara cin nama ba, ba za su ƙara auren mata ba, ba za su ƙara kwanciya a shimfiɗa ba. Kawai za su dinga wuni suna azumi, kwana sallah, cin abinci mara kyau saboda su ƙi duniya. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ji labari sai ce me yake damun mutane ne suke faɗin kaza da kaza? Ya tara sahabbai musu capital assembly, ya ce lakinni asum wa uftir, ya ce ina wa asum wa aftir, ya ce ina azumi wa aftiru, kuma ina barin azumi, wa anam wa aqum, ina bacci in farka in yi sallah, wa akulu lahma, manzo Allah ya ce kuma ina cin nama, wa tazawwajun nisa, kuma ina auren mata, famar ragiba an sunnati falaysa minni. Manzo Allah ya ce duk mutumin da ya kyamaci sunnata baya tare da ni. Akwai da su ma suka je gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, daga cikin su akwai Usman bin Maz'un da Ali bin Abi Talib da dan Mas'udu da Miqdad bin Aswad da Salim Maula Abi Huzaifa. Cikin wasu tawaga dai suka je suka tambayi mazan matan manzo Allah yadda annabi yake ibadarsa. Da aka gaya musu suke ganin to mu ya kenan, ai mu yafi kamata mu nace tunda shi an gafarta masa zunubin shi ma gaba da baya. Sai suka ce to daga yau ba za mu ƙara fita a gida ba, za mu zauna a gida wunin ibada, kuma sannan kowanmu mun yi alƙawarin ba mu ba matayenmu. Ka zauna ka yi hira da mata kuka biya mata buƙatan ma wani waste of time ne wanda ka ta ibada. Suka ce sun daina. Suka nemi wani kaya mai kauri na fata suka saka, kuma suka ce ba za su ƙara cin abinci mai daɗi ba, ba su ƙara sa kaya mai kyau ba. Kai daga ƙarshe suka fara yanke shawaran cewa ma za su dandake kansu saboda zama kwata ba su da buƙatan mace. Annabi sallallahu alaihi wasallam Ataki Allah ya sanar da shi saukan masa ayar da ya ayyuhal ladina amanu la tuharrimu tayyibati ma ahallallahu lakum wa la ta'tadu. Allah ya ce ya kai da kuka imani, kada ku haramta wa kawunan ku daɗaɗan ababan da Allah ya halatta muku, amma a ci da aka ba ku dama kada ku yi ƙetar iyaka. Shi yasa yanzu idan ka samu kuɗi akramakallahu, in ka samu kuɗi in za ka koma gida gobe da safe karyawarka ta canza. Wallahi alazim, ka siya abu mai kyau, in kayan ciki ne ka siya Malam Usman, a haɗa maka shayi mai kauri man bukar, a baka biredi mai chocolate, Allah ka ci ka yi gumi ka yi fifita. Eh, kawai Allah ya ce wala ta'tadu, kawai kada ka yi ci da ya ƙetare iyakar shi kuma kada ka yi barna. Eh mana, qul man harrama zinatallahi allati akhraja li ibadi wat tayyibati minar rizq qul hiya lil ladina amanu fil hayati dunya khalisatan yawmal qiyamah. Allah ya ce wa ya haramta daɗaɗan abubuwan da daɗaɗan ƙawa da ado wanda Allah ya fidda wa bayinsa mu'minai. Kaman ka iya cewa kayan alatin duniya dama namu ne, arziki na duniya masu daɗin dama namu ne. Idan ka karya a ka maka apple a yayyanke, a ka maka grapes ɗanye, ka ci mai sanyi, ka sha ruwan roba, ka yi gyatsa, ka samu waje kalli Aljazira ko kalli Saudi, ka kunna AC, ka kunna fanka. In dai baka ƙetare iyaka ba, wallahi lahiya lahiya. Ka more a nan, ka more a can. Shi yasa manzo Allah ya ce akwai wanda a duniya yana aljanna, a lahira yana aljanna. Ga dukiya, ga arziki, ga imani, kuma ya je lahira kuma ya shiga aljanna. Inna Allah yuhibbul muttaqin, Allah yana son bayinsa masu kiyaye dokokin Allah. Malam sai ya ce fa hadha dinuna. Malam ya ce wannan fa mu shine addinin mu, wa tiqaduna, kuma shine abin da muka kudure cikin zukatanmu, zahiran wa batinan. Malai ce ciki da waje, mu Ahlus sunna ba ma ɓoye ɓoye, wannan ci aqidar mu kawai. Da abin da kaji mun faɗan nan, wallahi ba wanda muke da ja a kansa, aqidar mu ce. Ba ma kore wata sifa cikin sifofin Allah, kuma ba ma cewa Allah yayi kama da bawa, kuma ba ma cewa bawa amin kawai duk sabon da zaka yi je ka yi kawai aljanna automatic, kuma ba ma cewa duk sabon kai dan wuta ne, kana gashin mashi'a. Idan Ubangiji ya ga dama ya yafi man ya ga dama ya kona ka. Shi yasa Allah ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika. Duk wani zunubi kuma bayan shirka, al'amarin ka na hannun Ubangiji, kana gashin mashi'a. Wace aqidar Ahlus sunna. Su kadiriya suna ganin cewa a in dai ka kuskura ka saba Allah su dai Allah sai ya saka wuta. Akwai wanda suke ganin ma cewa akwai almanzilatu bayan manzilatain, in kai wa Allah kaba'ira su ɗaya, to kai yanzu ka fita a musulunci baka je kafirci ba, kana tsaki sai an je lahira ka ga zaka san matsayinka. An gane? To malai ce duk wannan mu ba tunanin mu ba ne. Kudirin mu shine kawai bawa yana rayuwa tsakanin duk ababen da muka ambata a baya, yana mai fatan samun rahamar Allah kuma yana jin tsoron azabar Allah. Bawa kuma ya amince da duk abin da Allah ya bashi dama, wannan dama ce Ubangiji ya bashi, arzikinsa ne zai ci ya sha ya more, babu israfi, babu barna, babu ƙetare iyaka. Malai ce wa nahnu bara'un ila Allah ta'ala min kulli man khalafa alladhi dhakarnahu wa bayyanahu. Wallahi billahi tallahi ni ma shine aqidata kuma shine kuna aqidar ku. Muna baram-baram da dukkan wani wadda ya saba abin da muka ambata a bayan muka bayanin su. Yanzu wanda ya zo dan kadariya ya zo ya ce ma kawai ai kai tashar holiyarka, ai daga duniya kawai sai aljanna in dai kana musulmi. Daga na aka ba mutane dama fa wasu a wancan lokacin suka riƙe wannan aqida suka dinga iskanci. Wani ma ya ce ya dina sallah, aka ce ba dai kai mai da Allah bai ce, aka ce a kawai shikenan. Yadda ka san arne da aikin da'a ba za a bashi da'ar ba, ko kuma da aikin zunubi ba za a rubuta maka zunubi ba. Ba dai kawai su ba ne, eh shikenan. Mutum kuma zai yi sabo, mutum yana yin ƙarya sai a ce shikenan ka fita a musulunci dan wuta har abada. Babu ƙofar tuba, babu ƙofar zunubi, babu ƙofar qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba innahu huwal ghafurur rahim. Dai an kullu ya ce kofofin fa. Babu maganan bawa ya zunubi ya tuba duka. Malai ce to mun yi bayani, bawa yana rayuwa ne tsakanin ababen nan guda biyu. Nas'alullaha ta'ala an yuthabbitana alal iman. Malai ce muna roƙon Allah madaukin sarki ya tabbatar da mu akan imani. Imani na gaskiya.
Imani na cikakkiyar gaskata Allah da abin da duk Ubangiji ya faɗa. Wa naktima wa yaktima lana bihi, kuma Allah ya sa mu cika da wannan imanin. Yasa manzo Allah ya ce man kana akhiru kalamuhu la ilaha illallah dakhala aljanna. Duk wanda ya zama magana shi ta ƙarshe a duniya la ilaha illallah ce, ba zai shiga ba, ya riga ya shiga aljanna. Shi yasa Annabi Yusuf ƙarshen suratu yake cewa tawaffani musliman wa alhiqani salihin. Allah ka kashe ina musulmi, ka haɗa ni da mutanen ƙwarai. Allah ya sa mu cika da wannan. Wa yasimana min al-ahwa'i al-mukhtalifa. Mare ce kuma muna roƙon Allah ya tsare mu daga soye-soyen zukata wanda suka saba wa tafarkin shari'a. Akwai aƙidun da san zuciya ne zunzurutu, wallahi tallahi su masu aƙidun sun sani. Yanzu dukkan aƙidan mutumin da dan Allah zai kalli Abubakar ya zaga, ya kalli Umar ya zaga, ya kalli Usmanu ya zaga, ya kalli Aisha ya zaga, ya kalli Hafsa ya zaga, ya kalli Ummu Salama ya zaga, ya kalli Juwairiya ya zaga. Kai wannan kana buƙatan sai ka ci ba aƙidar shi ba ta da kyau, shi yana buƙatan sai ka gaya masa? Baka wannan buƙatan ai. Da haka duk wani son zuciya da ya saba wa aƙidan musulunci, ma da ce mu Allah ya tsare mu. Wal ara'il mutafarriqa, da kuma ra'ayoyi wadda za su rarraba al'umman manzon Allah sai ta zama ƙungiya ƙungiya daban-daban, to Allah ya tsare mu. Allah ya bar mu a hada Ahlus sunna kan mu guda. Wal mazahib radiyya, malaci da kuma mazhaba rababbiya rududgaggiya wadda ba ta ƙwarai ba, Allah ya tsare mu. Mithil mushabbaha, malaci kan masu cewa hannun Allah da hannun bawa iri ɗaya ne, jin Allah da jin bawa iri ɗaya, masu kwatanta Allah da bayi. Wal mu'tazila, da mu'tazila mun yi magana a baya. Wal jahmiya, da jahmiyawa, wal jabariya, da jabariya, wal qadariya, da qadariya, wa ghairihim, da wasun su, min alladhina khalafu sunna, malai ce wanda suka saba wa sunnar manzo sallallahu alaihi wa sallam, wal jama'a, kuma suka saba wa jama'ar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gina al'ummar sa akai. Wa halafu dalala, malai ce suka hada kai da barna, ya zama su buwa shine ya su barnatar da addinin Allah. Wa nahnu minhum bara'un, malai ce mu muna masu yin hannun riga da su, babu mu babu su. Wa hum indana dallalun wa ardiya, malai ce mu a wajen mu batattu ne kuma lalatattu ne, riddigaggu ne. Wa billahi al-asma, malai ce ga wajen Allah muke neman kariya, wa tawfiq, da kuma dacewa. Wannan shine ƙarshen littafin nan. Allah ya sa abin da muka yi a shekara guda ya zan daidai, Ubangiji Allah ya ba mu ladan sa duka. Wanda muka yi da kuskure kuma Ubangiji Allah ya yafe mana, ya gafarta mana, ya shafe cikin littafanmu, ya shafe cikin kwakwalenmu, ya shafe cikin zukatanmu. Inda na yi daidai ina fatan Allah ya ba mu ladan sa da ku duka. Inda na yi kuskure saboda ƙarancin ilimi ko tuntuɓen harshe, ina fatan Ubangiji ya yafe mini, ya yafe muku. Allah maɗaukin sarki abin da muka yi sa ya zanto mana hanyar tsira. Kai tsayen Allah ya yarda, rana ita yau za mu fara aqidatul Wasitiyya insha Allah. Wannan aqidatul tahawiyya ce, don Allah ya yarda bayan ta za mu yi aqidatul tahawiyya, a aqidatul wasitiyya, don wannan din dama ita ce farko. Kaga wannan an rubuta ta shekara 321 bayan hijira, wacce wa kuma shekara 700 da Ibn Taymiyyah ya rubuta. Allah da bayan wannan rana ita yau kai tsaye za mu fara al-aqidatul wasitiyya insha Allah bi iznillah. Kuma ita ma yadda muka wannan karatun haka za mu yi bayanai dalla dalla in Allah ya yarda, wadda ba za su yi tsawo ba, an gane, gwargwadon hali din Allah ya yarda, don mu sake samun aƙida mai kyau. Ababen da muke yin su wadda suke kurakurai a babin ƙudure-ƙudure duk su fita su bar jikinmu. Allah ya sa mun dace da daidai. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala.